Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin tarihi. A yau za mu duba tarihin sabuwar ƙofa, ko kuma ƙofar da ake kira ƙofar Rumfa, ko kuma ƙofar Middle. Amma dai yanzu ta fi shahara da sabuwar ƙofa. Ita dai wannan ƙofa an gina ta ita ma zamanin Turawa cikin shekara ta 1933. Dalilin da ya sa ku aka gina ƙofar shine tun cikin shekara ta 1927 an gina sabuwar makarantar middle, wato makarantar sakandare, domin 'ya'yan mutane a Kano su je su sami ilimi. Don haka ne yara sukan sha wahala wajen zagaye kafin su fito su shigo cikin makaranta. Don haka sarkin Kano na wannan lokaci, Alhaji Abdullahi Bayero, ya ba da umarnin cewa don a sauƙaƙa wa 'yan makaranta shiga makarantar middle, a fasa ƙofa daidai ƙofar shiga makarantar middle ɗin domin su samu damar shiga makaranta cikin sauƙi. Don haka ne aka fasa sabuwar ƙofa, kuma yara 'yan makaranta suka samu sauƙin shiga zuwa makaranta. Wannan dalili ne yasa aka samar da sabuwar ƙofa a Kano.